Karatun Qur'ani ba ka da alwala? Ma'ana yana challenging din Sayyidina Umar cewa me yasa yake karatun Qur'ani bai yi alwala ba. Fa qala lahu Umar: man aftaka bi haza? A Musailamatu? Musailimatu? Sai ce waye maka fatawa cewa ba a karatun Qur'ani sai an yi alwala? Ko Musailamatul Kazzab ne? Kuma an ce dama mutumin da dan ƙungiyar Musailamatul Kazzab din ne ya tuba. To shi yasa watakila akwai dan burbushin irin fatawa Musailamatul Kazzab. Ita Musailama ne maka wannan fatawar, wannan fatawar irin ta Musailama ce. Kaga wannan shine ƙarshen dai kwaras da mutum a kawo maka da shi to ko wancan ne ko har yanzu baka daina wancan ƙungiyar ta Musailama ba. Babu ma ja fi tahzibil Qur'an. Kenan wannan yana nuna mana wannan asar na Sayyidina Umar cewa tilawa daban, ɗaukan Alqur'ani daban. Tilawa zaka iya yin ta ko ba tila babu, an so ne kai alwala in zaka yi tilawa. Ko in kana tsakar tilawa kuma alwala ta ware, ba za a ce ka tsaya da ta, ka ci gaba da tilawarka. Idan ka zo yin sujjada, za mu ji bayani a gaba, shin za ka iya sujjada ba ka da alwala ko lalle sai ka yi alwala? Za mu ji bayani insha Allah. Babu ma ja fi tahzibil Qur'an, babu da ya zo cikin yin Alqur'ani hizifi hizifi, hizifi 60 da ake cewa hizifi 60, a ce sumuni sumuni 480, rubi'i 240, nisifi 120, izu 60. Wannan duka malamai ne suka yi wannan don ka ji daɗin hadda Alƙur'ani. Yanzu kaga an maka 60 60, suna ga cewa akwai wanda Allah ya bashi kwakwalwar da zai iya haddace izu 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 a wata 2 zai haddace Alƙur'ani. Da haka sai aka yi masa izu nawa? Izu 60. Akwai wanda kuma rabin izu 60 din zai iya, shine nisifin izu 60, rabin izu shine ake kira nisifi. To wani zai iya yin nisifi, kaga ya koma 60 sau biyu ya koma nawa? Ya koma 120. To sai ya zama ana da izu 60, ana da nisifi nusu 120. To sai kuma wani ba zai iya nusu ba, sai kuma aka raba masa shi ma nusun biyu, sai zama rubu'i 1 over 4 ɗin izu, sai zama huɗu huɗu sau 60, haka ya zama 240. To sai ya zama wannan shine rubu'i 240. To wani kuma ba zai iya yin rubu'in ba, sai aka raba masa rubu'in biyu, sai koma tumuni 1 over 8, ya zama takwas takwas sau 60, 480. To sai ya zama shine a 480 shine ana maka, ana rubuta maka ko kana rubuta wato sumuni, kana rubuta sumuni sumuni. To shine za ka yi sauka a kwana 480, shekara ɗaya da rabi. Yanzu kuma da yake an koma na takarda takarda, ga takarda an yi kowace ba ta shiga shafi, baya shiga shafi. A ga yanzu misali, ba ni musafin nan na ƙasa gashi can can bayan, kaga yadda ake musafi yanzu wannan, za ga in ka buɗa za ka ga kowace aya ba ta shiga, kowane shafi baya shiga shafi. To wannan zai maka sauƙin hadda. Ko ina ka zo nan ƙarshen aya ne, ko ina ƙarshen aya ne. Don ka zo nan ƙarshe za ka ga ƙarshe nan ka gani ƙarshe za ka ga 604 kenan, gaba ɗaya shafi 600 ne da huɗu. To idan kana yin takarda ɗaiɗe, in kana yin takarda ɗaiɗe ya zama kwana 300 kenan za ka yi. In kana yin takarda ɗaiɗe da biyu, in kana yin takarda ɗaya kullum kana haddace takarda ɗaya, za ka haddace Alƙur'ani a kwana 304, kaga shekara ɗaya kenan. Na kullum ka haddace, ka ɗau takarda ɗaya kai ta dandaka ta, nan ka biya so 100, nan ka biya so 100, kaga so 200. In ka biya nan sau 100, ka biya nan sau 100, ai zai zauna ko? Ko musamman ma a ce sau 100n ba haka kake yi ɗari ɗari ba, a'a, kai wannan ayar sau 20, sai kai ta gabanta sau 20, sai ka haɗa su biyun ka yi su sau 20, sai kai ta gaban ita ma sau 20, sai ka haɗa su ukun sai kai sau 20, sai kai ta huɗu sau 20, sai ka haɗa su guda hudun sai ka yi sau 20, sai kai ta biyar 20, sai ka haɗa su sau 20. Da haka saboda dabɗin in ka haddace kowace aya ɗaiɗe, to za ka dinga iya kuma manta ta gabanta. To shi yasa sai ana haddacewa kuma ana ƙullawa, ana haɗewa, ana haɗewa.
To sai ka ga cewa an ka dage, nan da shekara 1 sai ka ga wannan ya dawo kanka. Karamakalla. In ko baka yi ba, to shekara ɗayan kuma za ta wuce, kuma ba ko aya ɗaya kanka. Duk ka ƙarar da su a wajen hira da chatting da sauransu.
Ba da lada.
To shi yasa sahabbai wannan Alƙur'anin suka riƙe, sai ya ɗaukaka su. Wa innahu la zikrun laka wa liqaumika. Allah ya ce wannan Qur'anin daraja ne a gare ka da kai da mutanenka. Da mu ne ko mutanen nasa. Idan ba mu bi wannan Alƙur'ani ba, to mun ta baya kenan. Yadda muka ɗauki Alƙur'ani, haka Allah zai ɗauke mu. Don wannan shi kaɗai ne ya rage mana a duniya yanzu, Alƙur'anin nan. Ranar da ka buɗe Alƙur'ani kaga babu komai sai takaddar, Allah ya yi fushi, ya kwashe tilawa daga kanmu, ya kwashe shi, sai kawai ka buɗe, to ba kuma an shiga musifa. To da ba wani abu na Allah kuma shikenan, sai musifa ta biyo ba. To shi yasa sahabbai sun ɗauki karatun Alƙur'ani a matsayin ibada. Kowa ya raba. An ce mafi ƙaranci ka ce duk wata zan yi sauka. In so ake kowane musulmi, ko baka haddace Alƙur'ani baka iya karanta shi dai. Din da aka buɗe dai da ɗan tata tata ɗinka daidai gwargwado. Tunda Annabi ya faɗi mai tata tatan ma zai samu lada. Ya ce almahiru bil Qur'an ma as-safaratil kiram walla zai karɓo ya attawa ta ta'a ta ufi. Musamman wanda ba yaranka ba, ba harshen ka ba, dole za a samu ta'a ta'a. Kana yi dai, kana ɗan ciccijewa dai, kana ɗan kwatantawa. To lahu ajran, nan ma sai Allah ya baka lada guda biyu. Ladan san abin da ladan dagewa da kake ka koya da ba yaranka ba ne. Wa haddathani Yahya an Malikin an Dawud bin al-Husaini an al-A'raj an Abdurrahman bin Abd al-Qari anna Umar bin Khattab qala man fatahu hizbuhu min al-layl. Wanda abin da ya saba karatu da daddare ya kubuce masa bai da daddare ba, so ake ka sawa kanka hizbu, ma'ana me zaka iya karanta kullum sai ka faɗa, ko awa nawa zaka iya ba Qur'ani kullum a cikin awa 24? Kana ga Qur'ani yana da haƙƙin awa nawa? Mu ɗau ɗaya dan kaka matsa kanka. Kana da awa 24, to ba Qur'ani awa ɗaya. Awa ɗayan nan na safe ka ɗauka ko na yamma ko na dare? Abin da ya sa ka fi son karatun Qur'ani da daddare ya fi zama, inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an. Da daddare ya fi zama, musamman kafin ka kwanta ka ɗauka tilawa ita ce ƙarshe. Shi yasa ka ga abin da ka, me ake kiransa, abin da ka rufe da shi mafi yawa shi kake mafarki, kuma shi yake dawo maka da safe. So kamata a ce kana tilawa bacci ya ɗauke ka, ko kana zikiri, ko kana salati, ko kana istighfari, amma ba kana chatting, kana kallon India ko fina-finai. Saboda masu shiga social media mun kasa su kashi huɗu. Wai mutum ya ce wai in ya je lahira ina zai shiga? Ka shiga tun anan. Kowa ya san da ya buɗe waya ya san inda yake dosa. Ai tun daga nan ka faɗi inda kake. To bari ku ji, kashi huɗu ne masu shiga social media. Kashi na farko, masu shiga don su ga wasanni. Abin da ke kai su social media wasanni. To wasannin za ka iya kasa su kamar haka: kallon fina-finai, ko na India, ko na Hausa, ko na Amurka, ko na China, ko na Nigerian movies, ko Hausa movies da sauransu, ko kallon wrestling, ko kallon kokawa, ko kallon bal, ko dambe, duk dai layin wasanni, da su abubuwan barkwanci da ban dariya, duk ka sa su a cikin layin wasanni, da su games da sauransu, duk suna layin wasanni. Duk wannan layi ɗaya ne. Da bal, ai duk na faɗa su, duk suna cikin ɓangaren wasanni. Kun ji kashi nawa kenan? Kashi ɗaya. Amma kun ji inda suke shiga da yawa. Kashi na biyu, masu shiga social media domin kasuwanci. Shi kawai ya shiga ne ɓangaren siye ko ɓangaren siyarwa, yana ta nuna me zai siya ko kuma yana duba me zai siyar, ko ya talla ko a tallata masa. Da haka shi abin da ya dame shi, ya shiga ya ga farashin abubuwa, ya ga me za a siya, me za a siyar, me zai siya, wace cuwa-cuwa za a samu kuɗi. Abin da yake kai social media kenan. Wani yadda dabaru za a yi a sayar da data, ko a sayar da kaza, ko a sayar da kaza. Shi business ke kai shi na neman kuɗi. To kowane business ka zuba shi a nan, ɓangare ɗaya kenan. Na uku, masu shiga social media don harkar siyasa. Shi abin da ya kai social media shine dudduba ya ga yaya me aka yi ciki a campaign, wa ake tunanin zai ci zaɓe, wa me ake ciki da aka yi rally a can, ya aka yi aka fito, sababbin waƙoƙi nawa aka yi aka ziga ɗan takara, wa ake zaton zai ci zaɓe, wane ne a kan gaba, wane ne a baya, ina aka yi wata lacca, ina aka yi campaign, ina aka zagaya, labaran siyasa da mulki.
Su suke kai shi cikin social media. In ya ga waɗannan, shikenan, sai ya je baccinsa. Na huɗu, masu shiga social media don ilimi. To wannan ka sa su masu ilimi, masu isa'on ilimin addini ne, laccoci, karatuttuka, bincike akan ilimin muka na zamani ko ilimin muka na addini, duk dai abin ilimi gaba ɗaya, ka sa su a cikin wannan layin. To wannan su ne kashi huɗu. Duk wanda zai shiga social media, kai ma yanzu da aka faɗa, ka san inda ka fi shiga a cikin hudun nan, ka san abin da ke sa ka zuba data, kuma ka san abin da kake nema. To kaga, to tun daga nan mutum fa yake zaɓa wa kansa layin da zai tsufa a kai ya mutu a kai. Shi sa lokacin muna Hizba, an kawo tsoho yana zina, ko an kawo tsoho kwarto ɗan shekara 70, sai mutane su ta riƙe baki suna mamaki, ya aka haye shekara 70? Ci a'a, watakila tun yana ɗan shekara 7 ya fara tsufa ya akan abin, saboda sunnar rayuwa ta nuna abin da kai samartaka a kai, a kansa kake tsufa, kuma akan abin da ka tsufa a kansa kake mutuwa, kuma abin da ka mutu a kansa za a tashe ka. To shi yasa tun nan yanzu ka ɗau layi, in za ka shiga ko ina ka san ina kake shiga, saboda wannan abin shi zai ta maimaituwa a rayuwarka, ya ta maimaituwa har ya zauna. In ya zauna, to a ƙarshen rayuwarka sai ka ga mutum komai, sai ka ga mutum ya tsufa amma yana yin taɓargaza da ɗan shekara 7 ba zai ba. Sai mutane su ta mamakin ya aka yi da wannan shekarun. Ba wai sai da ya tsufan haka ya fara ba. Ba a fara abu daga tsufa, sai dai a tsufa ana yi. Ba a fara abu daga tsufa, sai dai a tsufa ana yi. Don aka tsufa ana yi, kai kake ganin tsoho ne, shi ko ya ai sabo yayi, ya ta maimaita abin ne har ya zame masa jiki, har kuma ya tsufa a kai. So sai ka ga wani ya ma kasa aikata laifin, amma sai ya haɗa masu laifin yana kallo, yana jin daɗin ana yi. Akwai waɗanda sun guce su laifi a ba sha'awar, ba jin daɗin, amma sai su haɗa wasu su yi suna kallo. Ma'ana su nemi bidiyon da ake yin abin suna kallo suna jin daɗi. Ga mutum yana kallon bidiyon wasu suna zina, kaga ai lalacewa kenan, tunda ba kai a ciki. Amma wasu suna yi har sun burge ka, sun tuɓe tsirara, kana kallon su kuma kana jin daɗi a ranka. To wannan shine inda mutum ya kama kansa layi. To in Qur'ani shine zai mana maganin waɗannan matsalolin. Ya zama kamar yadda na faɗa, azkar ɗin nan guda shida baka wasa da su. Zikirin safe da yamma kariya ne, zikirin kwanciya da tashi kariya ne, zikirin shiga ban ɗaki da fitowa kariya ne, zikirin bayan salloli kariya ne, zikirin shiga gida da fita kariya ne, zikirin shiga masallaci da fitowa kariya ne, zikirin cin abinci da gamawa kariya ne. To sai ka hada da karatun Alkur'ani kuma. In ba za ka iya ba, to ka dinga saurare. Yanzu kuma sauraren nan baka da uzuri, domin akwai application kuma free applications ga sunan tili, wasu sun yi kyauta sun aje maka, ba kuɗi za ka biya ba. Za ka kwafi Alkur'ani izu 60, wani ma har haɗa maka biyu za a yi, ga tilawa, ga kuma ga sawun, ga rubutu, sannan har da gurin da za a sa maka inda za ka iya maimaitawa sau 10 ko sau 5 ko sau 20. Kaga baka da uzuri. Har kuma da masu mai fassara ta Turanci da mai fassara ta Hausa da mai kusan yaren nan na duniya. Har pen aka yanzu na Alkur'ani aka zuba kira'o'i sun fi 60 wani da na gani, da kuma fassarorin yare daban-daban a duniya. Kawai haka za ka yi ka ɗora kan Alkur'ani sai ya kama karatu. Kaga ai baka da uzurin da zaka ce baka da lokacin karatun Qur'ani, amma kana da lokacin da zaka yi awa 6 kana chatting, amma ba za ka iya yin minti 30 da safe, minti 30 da yamma kana ji ko kana karanta ko kana saurare Alkur'ani ba. To zuciya dole ta mutu, tunda dan adam da kuke gani abu uku ne: ar-ruhu wal jasadu wal aqalu. Duk kuma uku nan suna lalacewa. Gangar jikin mutum tana lalacewa, ruhinsa yana lalacewa, sannan hankalinsa yana lalacewa. To waɗannan ukun su ake son ka dinga ciyar da su. Da me ake ci da hankali? Da Ƙur'ani. Da me ake ciyar da ruhi? Da tsare shi daga abin da ba zai saka mutu ba. Da me ake tsare gangar jiki? Da cin abinci madaidaici wanda ba zai sa maka ciwo ba, ba zai sa maka wato ya halakar da kai ba. Shi yasa sai addinin ma ya zama shi ma layi uku ne: al-islam wal iman wal ihsan. Al-islam da me ake yin sa? Da gangar jiki. Iman da zuciya, ihsan da ruhi.
To kuma ƙarƙashin wannan sai aka ce akwai tazkiyatun nafs, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. To nafs din sai aka ce ita ma ta kasu uku: akwai annafsul mutma'inna, akwai annafsul lawama, akwai annafsul ammara bisu. Ranka za ta iya kasancewa a hali ɗayan uku, ko kuma ta zinga yau ta faɗa can, gobe ta faɗa can, jibi ta faɗa can. Yau ka wayi gari kana da nafsul lawama, sufa ce ta ran, kana zargin kanka, me yasa ba kai kaza, me yasa kuma kai kaza? Wannan alama ce ta imani. Ka ji cewa kai, wallahi wannan satin ban je jam'i ba, dan tara salloli na guda 35 da na yi a satin nan, biyar kaɗai na samu a jam'i, gaskiya na yi asara a satin nan. Ce ka ga to za ka gyara. Yanzu fa ba magana wai sallah lokacin ta ya fita ba a yi ba, a'a, maganar jam'i ake tukunna. Jam'in ma kuma raka'a farko, in ka kuma fara samun jam'i, kaga cewa duk satin nan na samu jam'i a salloli 35, sai kuma kaga wacce ce ban samu raka'a farko ba, ba da ni aka kabbara harama ba, sai da aka tayan na zo. Sai ga kuma ya zaka gyara. Kullum so ake ka gyara ƙara kusanci da Allah, tunda sallah ita ce abin da ya fi kusanta mutum ga Allah, da ita kamata fara gyarawa. Na farko, ka dinga yin sallar. Na biyu, ka dinga yin ta a jam'i. Na uku, ka dinga zuwa masallaci kafin liman ya zo. Kamar yadda Sa'id ibn Musayyib yake cewa ya shekara 40 bai rasa kabbara harama ba. Ba fa bai rasa jam'i ba, kara makalla, bai rasa kabbara harama ba. Yana cikin masallaci liman yake zuwa. Wannan Bahaushe da yake cewa riga malam masallaci, ai ba zargi ba ne, yabo ne. In dai an kashi ne da sigar zargi, to akwai gyara. Amma shi Bahaushe yana kashi ne a sigan in kai abin da ba daidai sai ce yayi riga malam masallaci. To riga malam masallaci kuma ake so ka zo kai nafila kafin shi ya iso, kai kayi nafila. Karama kalla, ga akwai aiki a jikinmu. To za mu ji yadda suke kasa Alkur'ani. Ya ce man fatahu hizbuhu min al-laili, wanda karatunsa ya tsere masa na dare. Baka saba karatu kake ko sallah ko zikiri, an fi son ka ɗau wani abu da baka fashi, amma ka ɗauka da yawa. In ka ɗauka da yawa ba za ka ƙara, ka dinga ƙarawa. Kawai misali ka ce wannan shekarar gaba ɗaya kullum kafin na kwanta bacci sai na wa Annabi salati 100, sai na istighfari 100, sai na yi halala 100, sai na yi raka'a uku. Sai ka shekara guda kana yi, ya zauna. Shekara ta biyu kuma yaka ce to yanzu ko bari na yi ƙari, salatin nan da nake yi wanda na ɗora wa kaina nake wa Annabi, bari in ƙara yawansa, istighfarin nan bari in ƙara, halalan nan, sallan nan bari in ƙara yawanta, karatun Qur'ani bari in ƙara yawa. Amma wani yau in ya ji imani ya ziga shi sai ya ce sai na izu 40. To fan ya 40 yau kuma ko aya 40 ba zai gobe ba, jibi kuma ko kallon Qur'ani ba zai bugata, kuma sai ya gama da ya ga Qur'ani sai sun kui da kai, suna yar kunya da shi da Alqur'ani, saboda yayi kura, an daɗe ba taɓa shi ba. To in ka ɗebo da yawa haka zai faru. To ka dinga ɗiba, shine ma'anar hizb, ka ɗebi kaɗan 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 ya zame maka jiki. To shi da yake cewa wanda kuma.